Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ikonsa da kaddarawansa al'amura suke faruwa ko suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a cikin wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, kuma yau 22 ga watan Zulƙaida, watan 11 a cikin jerin watannin musulunci, a bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da yau 10 ga watan 6, 10 ga watan 5, shekara ta 2026 a irgin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da ‘yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka mai suna Masjidul Umma da ke wannan gari Kumo, cikin wannan cibiya ta addinin musulunci mai suna Modibbo Muqaddam Umar, a wannan karamar hukuma ta mu ta Akko a jihar mu ta Gombe, Najeriya. Kamar yadda muka saba, dalilin haɗuwan mu bayan sallah ta magariba, muna fata Allah ya karɓa mana da sauran ayyukan alheri da muke yi. Shine za mu saurari wasu daga cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka saba, daga littafin Riyadus Salihin, littafin Imam Nawawi, Allah ta'ala ya masa gafara ya masa rahama. Kuma a karatun muna yawan duba sharhi daga abin da Malam Muhammad bin Salih Al-Usaimin wato ya rubuta. Muna fata shi ma Allah masa gafara ya ji kansa da rahama. A muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa daidai, ya ba wa kunnuwan mu kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon iya aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Lallai idan ba mu manta ba, karatunmu na baya, wanda yau sati 2 kenan rabon mu da shi, saboda satin da ya gabata dalilin faruwar ruwan sama a daidai wannan lokaci ya sa ba mu samu daman yin a karatu din ba. Saboda haka muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya taimake mu, ya ba mu ikon yi don shi, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da duk abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Idan ba manta ba, muna hadisi na 21 a babul ikhlas, a babu tauba, babi da ke magana akan tuba, kuma hadisin Ka'ab ibn Malik, wanda mun karanta, da ke hadisi ne mai tsawo sosai. A cikin mun karanta abin da yake kusan shafi 3 sosai dangane da wannan wato hadisi. Hadisin da ke magana akan yaƙin Tabuka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da sahabbansa, ɗaya daga cikin manyan yaƙi masu tsanani da suka taɓa faruwa da musulmi a tarihin musulunci. Wanda kamar yadda ya gabata a baya, sau tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya nufaci tafiya yaƙi yakan ɓoye inda zai je. Amma wannan yaƙi na Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karara ya bayyana wa sahabbai inda za a je don kowa ya yi shiri. Saboda irin nau'in mutanen da za a je a gamu da su mayaka ne, jarumai ne sosai sanannu a tarihin yaƙi a duniya. Sannan kuma hanyar da za a je zuwa ga inda suke hanya ce mai wahala, don haka tana buƙatar tattali da guzuri da tanadi yadda ya kamata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu inda zai je, dama bai ɓoye musu, don kar ma wani daga baya ya ce da na san nan za a zo da na shirya fiye da haka. To an gaya wa kowa don ya samu daman yin shirin da tattali yadda ya kamata. To shine sai aka samu jarrabawa ga shi Ka'ab ibn Malik, domin duk wani shirin da ya kamata a yi, saboda an riga ba bai an bayyana musu inda za a yi shiri na abun hawa da kuɗin da zai ajiye da duk wani abun da za a yi. To amma sharri irin na shaiɗan, lokacin da aka yi shirin tafiya bai gushe ba, za ni ba za ni ba za ni ba za ni ba, har aka wuce bai je ba. To har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna da shi bayan sun yi nisa, bayan ya tambayi labarin sa, wasu daga ciki suna ganin cewa kamar kawai horewa da jin daɗi da biye wa iyali shi ya hana shi tafiya. Sannan a wasu daga cikin tawaga suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba halinsa ba ne, ba su da wani abun da suke zato a kansa in ba alheri ba. To a taƙaice dai A har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka gama zaman su na Tabuka, suka yi hanyar dawowa. Lokacin da labari ya iso masa, to bakin ciki sai lulluɓe shi da takaici da damuwa, domin yana tunanin yanzu da wace fuska zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya dawo lafiyan salau, kuma matashi mai ji da ƙarfi, ga wadata, ga hali, ga komai, amma ya zauna a cikin mata da dattabai, bai yi wannan tafiyar ba, da wani ido zai kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wani abu zai gaya masa na uzuri? Don haka har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, damuwar ta ƙara lulluɓe shi fiye da kima, fiye da yadda ake tunani da tsammani. To inda muka tsaya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, to kai tsaye ya wuce da zuwa masallaci. Dama kuma ɗabi'ar manzo Allah, duk lokacin da ya dawo sallallahu alaihi wasallam daga tafiya, ba gida yake tafiya ba, masallaci yake farawa. Haka wannan sunna ce daga cikin sunnonin da jama'a sun batta ma, tana cikin sunnoni da ake kira sunanul mahdura, ma'ana sunnonin da mutane ba sa yi yanzu. Ka yi tafiya ka dawo, to ba gida za ka shiga ba, nemi masallacin anguwarku sai ka shiga wannan masallacin tukunna, ka yi nafila raka'a biyu. Za ka yi sallah, sai ka kama hanya, sai ka tafiya ka, sai ka shiga gidanka. Sannan idan da dare ka dawo, to kar ka shiga gida ka kwankwasa musu, sun kwanta sun yi bacci, sai ka koma masallaci sai ka kwana. Idan gari ya waye, sannan sai ka ƙarisa ka shiga gida. Wannan shine sunna dangane da dawowar matafi idan ya dawo daga tafiya, ya fara da masallaci, ko da rana ya dawo, ko da yamma ya dawo, ko da dare ya dawo, ya fara da masallaci. Idan dare ya tsala an kukkulle kofofi, to kada ya je kwankwasa mutane cikin dare ya shiga gida, sai ya koma masallaci ya kwana. Amma idan wani larura zai iya gittawa, to musulunci yana duba larurar mutane wajen halatta musu abubuwan da kila ma ba halatta ba. Dana darurat tubihu mahzurat, musamman irin wannan rayuwa ta yau da watakila masallatan, saboda ana samun masu barna, to masallatan suna nan ne a kulle kikif. Shi kuma mai barna dama ba a fiskar sa ake gani cewa wani mabarnaci ba ne, har sai barnan ta faru ne sai a ce yanzu har da wani, ana mamaki kenan. Ashe kenan haka ne, kowane nau'in mutum idan ana tunanin akwai matsala a wuri, ana iya sanya tsaron da ba za a yarda da kowa ba. To idan akwai irin wannan yanayin kenan, kaga idan masallaci a tattale yake, to don ka zo ma za ka same shi a kulle yake. To kaga wannan abin da ake kwadaitarwa na wannan ba dole kuma shi ya samu gare ka ba, musamman idan da dare ne ake magana. To amma idan rana ne fa, idan dawowanka da rana ne, kaga masallatai da rana suna da security sosai, kuma yawanci a buɗe suke. Wani masallacin ake sallar asuba har isha sannan ake iya rufewa. So idan da rana ne kenan, mutum yana iya tabbatar da wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da dare ne, saboda kila yanayin inda ake zama akwai tashin hankali, a ce mutum zai dawo ko ba gida ya koma ba, to mafi security shine gare gida aka ce masallaci yayi, to shi kenan mutum sai koma gidansa. Saboda shi shari'a tana duba maslaha kamar yadda ake duba mafsada, sannan kuma ana duba maslaha kullum, ko maslahan da shi ake tunkuɗa abin da zai iya zama mafsada. Idan ya kasance cewa a wannan abun akwai lada mai yawa, amma musibar da za a gamu da shi da bala'i, to da ba yi shi ba shine mafi alheri, to sai a bar shi. Saboda me? Saboda a tunkuɗe abin da zai zama ɓarna, sai a haƙura da shi, sai abin da ake gani shi ne maslaha, ko da ba shi ne asali wato da ke cikin shari'a ba. To sai zama yanzu abin da za a yi shi ma shari'a ne, bai saba wa nasi ba, saboda matsala da za a iya samu. To za ka karatun mu a nan ya tsaya. Inda za mu ɗorar da karatu yau shine falamma fa'ala zalik, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna yayi nafila yana masallaci, bai ma je gidan ba, yana ganawa da sahabbai. Ja'ahu al-mukhallafun, waɗanda ba su je yaƙi suka bi manzon Allah ba, sai gashi suna zuwa masa, ya taziruna ilaihi, suna neman uzuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mana suna ƙoƙari su gaya masa dalilin da yasa suka saba zuwa wannan yaƙi. Wa yalikuna lahu, suna masa marantsuwa. Wa kanu bid'an wa samanina rajula, kuma adadin su ya kai mutum 80 da ƙari. Fa qabila minhum alaniyatahum, zaka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi abin da suka faɗa a zahiri. Wa qabila minhum Alaniyatahum wa baya'ahum, sannan ya musu mubaya'a, ma'ana ya yadda da abin da suka faɗa a zahiri. Wastaghfara lahum, ya nema musu gafara akan abin da suka kafa hujja da shi na uzuri. Wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, to sai ya ratayar da abin da ke ɓoye nasu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Mana ya yi musu hukunci a zahiri, amma ya bar abin da ke baɗini ga Allah subhanahu wata'ala, shine mai karisa sauran hukunci. Hatta jitu, Ka'ab bin Malik ya ce har ni ma na zo. Mana kenan zaka fahimci cewa shi ba a cikin wancan tawagan yake ba, shi yana wani ɓangare ne na daban, domin da cikin su yake shi ma da shi za a zo cikin mutum 80 da wani abun nan. A su sun zo sun gabatar da nasu uzurin domin halinsa da nasu ba ɗaya ba ne. Waɗannan su munafukai ne, munafurci ya hana su bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani uzuri na gaskiya ba. Amma da manzon Allah ya zo sai suka je suka dinga ƙarya har da rantsuwa a ciki. To don haka da ƙarya da rantsuwa sai manzon Allah ya karɓi zahiri, abin da ke baɗini kuma sai ya bar wa Allah al'amarin su. To shi kuma daga baya Ka'ab ibn Malik ya ce ni ma sai na zo. Walamma sallamtu, da na yi sallama, tabassama tabassumal mughdabi, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana mini murmushi, murmushin wanda aka bata wa rai. Ka san ba kowane lokaci ne kaga mutum hakwaransa sun buɗe, wato daɗi ne yasa shi buɗe baki, ko kuma a da farin ciki ko da murna yake wannan ba. Zaki kan buɗe baki ko, amma ba za ka yi zaton cewa buɗe bakin da yake yi yana maka menene, yana maka a murmushi ne ba. Yaƙe wanda Hausawa suka ce mugun kuka ko. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nau'in irin wannan wato murmushi da yake yi, shi wannan sahabi Ka'ab ya gane cewa murmushi ne na bacin rai, ba wai da san rai ya masa wannan ba. Sun makala sannan ya ce ta'al, ka zo ka. Fajitu, ya ce sai na zo, amshi hatta jalastu baina yadayhi, har na zauna a gaba gare shi, ma'ana a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala li, sai ya ce mini, ma khallafak, me yasa baka bi mu ba, me ya zannar da kai? Alam takun qad ta'ata zaharak, ashe ba ka sai abun hawanka ba? Qala, ya ce qultu, sai nace ya rasulullah, ya manzo Allah, inni wallahi, lalle ni ina rantsuwa ga Allah, law jalastu inda gairik, da zan zauna a wajen wani wanda ba kai ba, min ahli duniya, a cikin mutanen duniya ko ma waye, la ra'aitu annani sa'khruju min sakhatihi bi'udhr, ina da tabbacin cewa zan iya kuɓuta daga gare shi da uzurin da zan bashi, zan kuɓuta daga fushin da zai yi da ni idan na bashi uzuri. Mana ba dan kai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowaye a duniya in zan zauna da shi akwai abin da in na faɗa dole karɓa, zai yarda da ni, duk wani abin da zai fushi da ni da shi zan samu mafita. An gane ko? Mana da yana da baiwa da zai iya tsara mutumin kowaye shi kuma ya tsaru, ya yarda da abin da ya tsara masa cewa gaskiya ne, a sababin wannan ko da mutumin ya yi fushi da shi, to zai samu kuɓuta daga wannan fushin da mutumin ya yi da shi, saboda Allah ya bashi wannan baiwa. Yace laqad u'titu jadala, hakika an min baiwa na iya musu da jayayya. Lakinni wallah, sai da lalle ni ina tsoron Allah, laqad alimtu, hakika na sani, la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin, a yau idan na baka labari kuma labari na ƙarya, tarda bihi anni, wanda a sababinsa zaka yadda da ni, la yushikanna Allah, akwai tabbaci watakila Allah subhanahu wataala yuskhituka alayya, ya sa kai fushi da ni, domin Allah zai baka labarin abin da ya faru. Tunda mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wahayi ana iya zuwa a gaya masa sirrin mutane, abin da babu wanda ya sani, shi bai gani ba bai ji ba, amma mala'ika ya zo ya sanar da shi hakikanin yadda al'amarin yake. To wannan tsoron ya je sa ya ce gare ya faɗi gaskiya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa inni haddathuka hadisa sidqin, saboda haka zan baka labari, labari na gaskiya wanda babu ƙarya a ciki. Tajidu alayya wa in haddathtuka hadisa sidqin, amma a yanzu idan na gaya maka gaskiyar zance abin da ya faru, tajidu alayya, ba mamaki kuma ka samu wani abun da zaka samu a kaina, ma'ana zaka iya jin wani abu game da ni. Tajidu alayya fihi, a cikin wannan labari da zan faɗa zaka iya samun wani abu da zaka ɗauka game da ni, ma'ana ranka na iya ɓaci game da ni. Inni la arju fihi uqballahi azza wa jalla, lalle ni ina fata wato a cikin sa samun afuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma kana li min uzr, ina rantsuwa da Allah, manzo Allah, bani da wani uzuri, ba wani uzurin da nake da shi wanda ya hana ni zuwa yaki, babu. Kaga wadancan sun nemi uzuri kuma sun yi ƙarya kuma sun yi rantsuwa. Shi yasa nace halinsa ya bambanta da halinsu. Shi ya ce bashi da uzuri, amma da zai nemi uzurin to da nasa ma zai fi nasu gamsuwa. Amma duk da haka yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani uzuri. Wallahi ma kuntu qat akhwa wala aysara minni, tunda nake ban taba kasancewa ina da ƙarfi da samun sauƙin halin da zan iya tafiya a irin wannan yaƙi, babu wani lokacin da na samu dama kamar wannan. A hira takhallaftu anka, a lokacin da ya zama ni ban bi ka ba ya manzo Allah. Qala, sai ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah tsira da mintin Allah sabata gare shi ya ce amma haza ko amma haza, lalle shi dai wannan kam fa kai sadaka, hakika abin da ya faɗa gaskiya ne, lalle shi wannan kam ya faɗi gaskiya. Amma waɗancan da suke magana da zufa, manzo Allah dai bai ce komai akan su ba. Eh, rantsuwan ya karɓa, abin da suka faɗa ya yarda a zahiri, amma ya mai da al'amarin su na ɓoye ga Allah. Amma ga wannan da ya saurare shi da irin yadda abin ya faru, ya ce amma wannan kam hakika gaskiya ya faɗa. Fa kuma sai manzo Allah ce da shi tashi hatta yaqdi Allahu fika, har sai Allah ya yi hukuncin sa a cikin ka. Sai ya tafi. Wasara rijalun min Bani Salama, sai wasu mutane mazaje daga cikin kabilar Bani Salama, wakalu suka ce da ni wallahi ma alimnaka aznabta dhanban qabla hadha, tunda muke wallahi ba mu san cewa ka taɓa aikata wani laifi a tarihin rayuwanka, wani laifi gabanin yau ba, ba mu san da shi ba, babu wani laifi da ka taɓa yi wanda za mu iya irgawa. Laqad ajassa fi Allah takuna itazarta ila rasulillah, yanzu kai ka gaza kai ma ka kasance wanda ya nemi uzuri a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bima tazara ilaihi almukhallafun, irin yadda waɗanda su ma ba su je yaƙi ba suka nema wa kansu uzuri, ka gaza ka samu wa kanka wannan. Faqad kana kafi ka zambaka istighfaru rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ai ya ishe ka samun gafaran zunubanka, wato ya ishe ka zunubin naka samun gafarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya wadatar da kai da abin da kake tunani ko kake tsammani. Mana waɗannan ƴan zugi ne suke bin wannan sahabi Ka'ab bin Malik, suke ganin ma dan me yasa bai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma uzuri kamar yadda sauran suka masa uzuri ba, zai ce bashi da uzuri. Bayan istighfarin manzon Allah ya nema ma gafara, ai ya ishe ka magance matsalolinka gaba ɗaya. Kale ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, ma zalu ba su gushe ba yu'annibuna ni, wato suna ta zargina, hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa ukadhiba nafsi, wato har sai da naso ko ma zan koma ne wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare ta kaina, in ce masa manzo Allah dazun nan fa ƙarya nake, amma yana da uzuri saboda yanda suka dame shi. Wannan yake nuna maka wani lokaci wato mutum koda yana kan daidai, idan aka samu shedanun abokan zama ko mashawarta miyagu, to sai sun sa mutum in ba sa'a ba ya samu shakka akan daidai din da yake, domin ya dawo ya bi tawagar su su zama abu guda. To sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya taimake shi shine wanda yake fin ƙarfin abokan shawari idan shawarin su ba mai kyau ba, ko abokan hulɗa idan abokan hulɗan ba mutane kirki ba ne. Na'am. Summa qultu lahum, sai nace da su, hallaki hadha ma'iya min ahad, shin akwai wanda ya gamu da wannan irina? Mana daga cikin sauran mutanen gari akwai wanda su ma sun zo sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin abin da na faɗa? Qalu na'am, suka ce eh, laqiyahu maka rajulan, wasu mutane guda biyu su ma sun gamu da irin wannan abin da ka gamu da shi. Waɗannan mutane guda biyu su wane ne? Qala, Misla ma qulta, su ma irin abin da ka faɗa suka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ba su da wani uzuri, gaskiya kawai sun yi shiri, amma dai Allah bai bada iko sun yi tafiyar ba, amma babu wani uzuri. Sun faɗi irin abin da ka faɗa. Wakila lahuma mithla ma qila lak, kuma ya gaya musu irin abin da ya gaya maka, kamar yadda ya gaya maka yace lalle wannan yayi gaskiya, to haka su ma akan su abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, kuma yace da su ku tashi ku tafi har sai Allah ya yi hukunci akan ku, kamar yadda kenan shi ma ka gaya masa. Qalu, suka ce na'am, aya aminan. Qala, yace qultu man huma, sai nace to su wane ne su, domin yana so ya ji sunan su, domin ya san su, wala Allah kila akwai abin da zai samu nutsuwa da shi game da maganar su. Qalu, suka ce Murara ibn Ar-Rabi al-Amri, da Murara ibn Ar-Rabi al-Amri, da kuma Hilal ibn Umayyata al-Waqifi. Waɗannan mutane guda biyu su ne waɗanda su ma suka faɗi zance irin naka, kuma manzo Allah ya gaya musu irin abin da ya gaya maka. Kala, sai ya ce shi Ka'ab bin Malik kenan, fa zakaru li rajulaini, sai suka bada labarin mutane guda biyu, ko suka gaya min mutane biyu, kad shahida badaran fihi ma uswa, dukkan su biyun nan sun taɓa zuwa yaƙin Badar, gaba ɗayan sun halarci yaƙin Badar. Dan haka su gare su wato samammu ne waɗanda za su zama abin koyi ga al'umma, mutane ne da sun kai ai koyi da su a cikin halayensu da ɗabi'unsu. Domin dukkan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka nuna musu wani sahabi aka ce yaƙin Badar, to suna sallamawa game da shi, suna sara masa, domin ana irga su daga cikin mafiya girma da daraja da falala a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka ce wannan sahabi ya taɓa zuwa yaƙin Badar. Tare da cewa shi Ka'ab bin Malik bai je yaƙin Badar ba, amma ya je bai'a da aka yi bai'atul Aqaba, wanda yake cewa da wancan bai'atul Aqaba ya fi soyuwa gare shi fiye ma da zuwa da rasa zuwansa yaƙin Badar da aka yi, domin a wannan uquba ɗin, kamar yadda muka faɗa a farkon hadisi, da ita aka samu bayyanar musulunci, da ita ce aka samu daular Islama ta kafu, da ita ce aka samu ƙarfi a cikin musulunci. Za ka sai ke jin cewa asarar rashin zuwa Badar da samuwan uquba don haka ba matsala bane. To waɗannan mutane guda biyu su ko sun samu zuwa Badar ɗin ma, don haka sai yake jinjina gare su da kuma samun kwanciyar hankali tattare da su. Kale yace hina zakaruhu mali, a lokacin da suka ambata mini su biyu, wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina. To shikenan, daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi mana magana, ya hana ayi mana magana. Ayyuha thalatha, ya ku mutanen nan guda uku, min baini man takhallafa anhu, daga cikin duk wanda suka ki zuwa yaƙin nan, amma iya ukun nan aka ware aka ce wannan ukun kar ku gara musu magana. Amma wannan 80 da wani abu fa su ba hana mu'amala da su ba, tare da cewa kuma su ne marasa gaskiya, sannan uzurinsu da suka bayar na ƙarya ne. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan dai ukun kar a sake ma magana da su, domin shi ma har yanzu tukunna yana jira sai ya samu lasisin yin magana da su daga Allah subhanahu wataala, domin su al'amarin su Allah shine wanda zai yanke hukunci akan al'amuransu. Kale ce fajtanabna annasa, sai mutane suka nisance mu. Aw qala tagayyaru lana, ko yace sai suka canja mana fiska, zaka ba su ba mu ba mu ba su, hatta tanakkarat li fi nafsi al-arda, har sai da wannan ƙasa ta canja a raina. Wa ma hiya bil ardi allati a'rifu, sai da nake gani kamar ma duniyar nan ba ita ce duniyar da na sani ba, saboda yanda kawai na shiga cikin wani irin hali. Walabisna ala dhalika 50 laila, ba mu gushe ba kan haka har kwana 50, ba mai musu magana, ko sallama ba a musu, ko sallama suke ba a amsa musu. Yace fa amma sahibaya, amma wadancan sauran abokai na biyun nan, fastakana, to su sun zauna ne a gida, wa qa'ada, suka zauna fi buyuti ma, a cikin gidajensu, yabkiya ne, banda kuka babu abin da suke yi. Wa amma ana, amma ni, fa kuntu ashabbal qaumi, na fi su kasancewan mai kuruciya, ma'ana na fi su kasancewa ni matashi ne, wajiladahum, kuma na fi su juriya. Zaka fa kuntu akhruju, Na kasance ina fita, wa ashhadu salata ma'al muslimin, ina zuwa sallah tare da sauran musulmai. Wa tufu fil aswaqi, ina yawo kasuwanni ma. Wala yukallimuni ahad, kuma babu wani mutum ɗaya wanda yake man magana. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa usallima alaihi, nakan je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in masa sallama, wa huwa fi majlisihi, yana majalisarsa, ba da salati, bayan sallah. Wa qulu fi nafsi, sai in ce a raina, hal harraka shafataihi bi raddi salami amla? Ya motsa bakinsa ma wajen ya amsa sallaman ko bai motsa ba, oho. Alaman kenan baya amsa masa sallama. In ma yana amsawa to bai sani ba, shin ko yana amsa masa a ɓoye ko baya amsawa, oho. Shin yana motsa labbansa don ya mayar min da sallaman da na masa amla, ko baya haka? Summa usalli, sannan sai in yi sallah qariban minhu, a kurkusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mana nafila kenan. Wa sariquhu nazara, to sai in dinga satan kallo gare shi, mana sai ina masa satan kallo domin in gane cewa yaya ya ɗauke ni, ko yaya alaƙar tawa da shi, yaya tsakanin nawa da shi yake. Yace fa idza aqbaltu ala salati nazar ilayya, idan na ci gaba da sallah ta to sai in ga yana kallo na. Anan yana sallah na satan kallo kenan. Wa idza taftu, amma idan na juya na hawahu, wato ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a'rada anni, sai kawai da kai daga barina. Hatta idza tala zalika alayya, wato har hakan ya tsawaita a gare ni, min jafwatil muslimina, ne santan musulmai da suka mini, ko tsananin da nake gani daga wajen musulmai, a mashaitu, sai na tafi, hatta tasawwartu jidara hayitin, har na je na tsallaka wato katangan wani lambu, wani shinge, a hayit Abi Qatada, wanda wannan lambun na Abu Qatada ne, wa huwa ibnu ammi, Abu Qatada kuma dan baffana ne, inji Ka'ab ibn Malik. Wa habbun nasi ilayya, kuma yana daga cikin mafiya mutane soyuwa gare ni, yana sona sosai, ina son sa sosai, mana tsakaninsa da shi akwai kyakkyawar alaka sosai. Wa sallamtu alaihi, sai na masa sallama, wa wallahi ma radda alayya salam, wallahi bai amsa mun sallama ta ba. Dan me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su magana da shi. A ina suka haɗu yanzu? A kasuwa? A masallaci? A ina suka haɗu? A shinge, a lambunsa suka haɗu. To ta yiwu ma kenan daga shi sai shi. Amma saboda yawan wato ɗaukan cika aiki na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi da a wajen kila za su iya zantawa ba tare da wani ya gansu ba, amma bai yadda ya amsa masa sallamarsa. Saboda me? Saboda mutane ne su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu ɗaukan maganan manzon Allah sannan da tabbatar da ita 100%. Ba sa ha'intar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don baya tare da su su wani aikin da ba shine daidai ba. To wallahi bai amsa min sallama. Wa qultu lahu, sai nace masa, ya Aba Qatada, ya kai Abu Qatada, anshuduka billah, ina hada ka da Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallama? Shin ka san ni mai son Allah da manzonsa ne? Fa sakata, amma yayi shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Fa uttu fanashattuhu, na sake komawa na sake hada shi da Allah. Fa sakata, yayi shiru. Fa uttu fanashattuhu, na sake komawa na sake hada shi da Allah. Fa qala, sai ce Allahu wa rasuluhu ala. Magana da ga miki ne, ce Allah da manzonsa ne mafi sani. Amma dai har yanzu shi bai ce da ni eh ni masoyi Allah ne ko ni ba masoyi Allah ba ne, ni masoyi manzo Allah ne ko ni ba masoyi manzo Allah ba ne. Ka kalma ce da zai ce ni eh ko a'a, ya samu mani tsuwa a ransa, sai ta amma Allah bai magana ba. Na matsa, na matsa, na matsa har baki uku, da ya tashi kawo abin da shi ya ce Allahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa ne mafi sani. Mana dai daga bakinsa ba za a ji ba. Saboda me? Saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na a yanke alaka da su. Don haka an yanke alaka da su, abun ya musu tsanani, ya yi musu kunci, matuƙar kunci. Fafadat aynaya, sai idanuwa na suka zubar da hawaye, in ji shi. Wata wallaitu, na juya baya, hatta tasawwartu aljidara, har na tsallaka wannan katanga. Wa baina ana amshi fi suqil Madina, haka ne, yayin da ina tafiya a cikin kasuwan garin Madina, idza nabatiyun, sai ga wani daga cikin masu sai da hatsi, min nabati ahli Sham, daga cikin manoma mutanen garin Sham, mimman kadima bi ta'ami, yana daga cikin wanda sun kawo abincin sayarwa, Yabi'uhu bil Madinati, zai saida shi a nan kasuwar Madina. Ya ƙuru, yana cewa: man yadullu ala Ka'ab ibn Malik? Wa zai nuna Ka'ab bin Malik? Ma'ana kamar yana tambayar mutane, bai san waye ba ne, wa zai nuna min shi? Abin da yake nufi kenan, wa zai nuna Ka'ab ibn Malik? Fatafikan nasu yushiruna lahu ilayya, shikenan sai ga mutane sun zama suna nuni, suna nuna masa ni, mana suna nuno ni, suna cewa gani nan. Fadafa'a ilayya kitaban min maliki Gassan, sai ya miƙa min wani wasiƙa, mana wata takarda rubutu daga sarkin Gassan, wanda Gassan gari ne daga cikin garuruwa a Yaman. Malamai suka ce sunan wancan sarkin Jabala ibn al-Aiham, ko kuma suka ce shine Al-Haris ibn Abi Shamarin. Watakila wannan sunansa ko wancan ko wannan. Shine wancan sarkin da ya aiko a gayawa a bawa Ka'ab ibn Malik wannan sako. Yace wa kuntu katiba, dama na kasance ni ma mai rubutu ne. Da a cikin Larabawa ba kowa ne daga cikin su wanda a wancan lokacin yake rubutu ba, sai yan kadan daga cikin su. Mafi yawan su ba sa karatu kuma ba sa rubutu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ummatun ummiyya, wato mu mutane ne ummiyai. Abun nufi shine waɗanda ba su iya karatu ba kuma su iya rubuta, ba sa rubutu ba sa karatu. A wajen misali sai ce a shaharu hakaza wa hakaza wa hakaza, wata haka ne da haka ne da haka ne, ma'ana ya lissafa kwanakin wata kenan, 10 ne da 10 ne da 10 ne, kwana nawa kenan? A kwana 30. Da haka ba cewa yake nan zai rubuta musu a rubuce ko ya gaya musu cewa kwana 30 ba ne. Mu mutane ne da ba mu karatu ba mu rubutu, wata kawai haka ne da haka ne, ma'ana da kwatance za mu abin da zaka gane dan ka gane. Shi yasa ake ce masa annabiyul ummi, annabi wanda baya rubutu da karatu. Dalilin da yasa kuma Allah bai bashi baiwan yayi rubutu da karatu ba, ba dan ba zai iya ba, sai dan wala Allah idan ya zo da wahayin da Allah ta'ala zai aiko shi da shi, to mutane za su samu nutsuwa da gamsuwa cewa wannan mutumin da muka san shi dama fa ba karatu ya iya ba, in an bashi abin da ake karantawa, ba rubutu yake yi ba, idan an bashi abin da ake rubutawa, to lalle wannan zai zama abin da zai sa wasu su ƙara gamsuwa cewa wannan saƙon daga Allah ne, don an san shi dama baya rubutu, in an bashi karatu baya karantawa. Shi yasa ta ranar da aka yi sulhu Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da kafiran Makka da ya ce wa Sayyidina Ali su rubuta bismika Allahumma, sai suka ce me? Qurayshawa suka ce ina, banda bismika Allahumma min Muhammadur Rasulullah. Suka ce a'a, banda min Muhammadur Rasulullah. Ai da mun tabbatar da cewa kai manzo ne, da ba mu tsaya muna wani jayayya da kai ba. Dan me yasa za a rubuta takardar yarjejeniya a sa bismika, a sa Bismillahir rahmanir rahim? Manzo Allah ya sa an sa Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadir Rasulillah. Sai suka ce ina, sai dai a goge Bismillahir rahmanir rahim, sannan ko ba za a sa Muhammadur Rasulullah ba. Suka ce ah, to wani kuma ar-rahman, a sai dai a sa bismika Allahumma. Wannan za su yarda da wannan, amma ba Bismillahir rahmanir rahim ba. Domin da aka ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sun san ya kori duk gumakansu, domin gumakansu ba sa jin kai, ba sa rahama, a je kawai suke, ba sa taimakon kowa, ba sa ba wa kowa komi. Amma aka ce bismika Allahumma, to shikenan, bismika da sunanka, Allahumma ya Ubangiji, an tsaya iya na, ai ba ware ba tantance ba keɓe aka faɗi wani Ubangiji ba ne ba. To sannan nabi suka ce sai a goge sunan Rasulullah, sai dai a sa Muhammadu bin Abdullah. To sai Sayyidina Ali ya ce wallahi hannunsa ba zai goge Rasulullah ba, don gani yake idan ya goge sunan ma kaman ya goge manzon Allah a tarihin duniya gaba ɗaya. Yace ba zai goge ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to ku nuna mini ina ne inda Rasulullah yake, ni in goge da hannuna. Wannan yake nuna kenan cewa shi bai san abin da aka rubuta ba, domin da ya sani da ya karɓa ya goge. Dan haka sai aka nuna masa nan ne zuwa nan ne, ya sa hannu sai ya goge wannan wajen. Haka kuma lokacin da aka yi magana akan ayatul rajm, bayan wato Yahudawa sun zo sun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san karatu da rubutu ba. To sai wani daga cikin su sai danna hannunsa akan ayatul rajm, a inda aka yi bayanin jifa, sai kawai ya faɗi hukuncin gaba da baya. Abdullahi bin Salam yana wajen, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka umurce shi ya daga hannunsa. Yana daga hannunsa sai ga shi mai karatu na biyu da ya karanto, sai ga bayanin jifa ya fito karara a cikin ayar da ke cikin littafin At-Taura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka jefe wannan mazinata. Mana kenan su kaga da ya iya karatu da rubutu da ya duba da ya gani, amma sai da taimakon wasu sannan ya yi fahimta wannan. Almuhim, shi Ka'ab bin Malik ya zama daga cikin ma marubuta kenan a cikin Larabawa, masana waɗanda sun iya karatu da rubutu. Yace fa qara'atuhu Sai na karanta wannan sako da aka kawo daga sarkin Gassan, fa iza fihi, sai ga abin da ke cikin sa. Amma bat, amma bayan haka, mana kamar yadda mutum yake rubuta a wasiƙa, bayan ya rubuta adireshi da komai, to sannan kuma sai ya faɗi body of the letter, asalin abin da wasiƙan ta kunsa. Amma ba'd, amma bayan haka, fa innahu qad balaghana, haƙiƙa labari ya iso mu, anna sahibaka, lalle ma abocinka, abin da suke nufi kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kadi jafaka, haƙiƙa ya nesance ka. Walam yaj'alaka Allahu bidari hawani wala madi'a. Abinda muke so mu sanar da kai shine ka sani Allah bai sanya ka ka rayu a gidan walakanci da inda ake tozarta mutane ba. Falhaq bina, ka sadu da mu, nuwasika, za mu maka rarrashi, za mu ma goma ta arziki. Wa qultu, sai nace, hina qara'tuha, a lokacin da nake karanta wannan wasiƙa, sai nace wa hadhihi aidan min al bala. To yanzu kuma an sake shiga wani bala'in bayan wanda ake ciki. Domin ta yaya ina cikin wannan jimami da bakin ciki, sannan kuma wani kafuri yana gayyata na akan in bar addinin musulunci ma gaba ɗayan dawo inda yake? Ita wannan wata musibar ce kuma ta sake faɗuwa gare ni. Wa tayammamtu biha tanur, sai na nufaci kaskon wuta da ita, dan haka fasajjartuha, sai na ƙone ta. Mana wannan takardar kenan, sai ya nufi ƙarƙashin kasko da ita ya jefa ta, dan haka sai ya ƙone ta. Hatta idza madat 40 min al-50, har kwana 40 ya wuce daga cikin 50 din da na ambata muku, wastalabasa alwahyi, wastalbasa alwahyi, kuma gashi wahayi yayi jinkiri, mana an samu lokaci mai tsawo wahayi bai zo ballantana a faɗi wani abu akan sha'anin su, akan halin su, domin ma su gane inda suka dosa, sannan kuma menene matsayin su a musulunci. To suna cikin wannan, iza rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya atini, to sai ga wani dan sako, dan aike ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mini. Fa qala, sai ya ce, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruka an ta'tazila imra'atak. Manzon Allah ya aiko ni ne gare ka. Kaga da ganin shi kila za a samu wani dan murna murna ko za a samu wani bayani, amma bayani da dan saƙon ya zo da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai cewa yayi da shi, manzon Allah ya umurce ni cewa ka ne sanci matanka. Fa qultu, sai nace, utalliquha amma za af'al, in sake ta kenan ko me kenan yake nufi zan aikata? Qala la, dan saƙon ya ce a'a, bal itazilha fala menene, fala takhrabannaha, ka nesance ta, kar ka kuskura ka sake kusantanta, ma'ana ballanta na saduwa ya sake shiga tsakaninka da ita. Amma kaga nan sako ya ce masa ba saki ba ne, nesantanta aka ce kai, kar wani abu na alakan aure ya sake shiga tsakaninka da ita, kada ka sake kusantanta. Wa arsala ila sahibayya bi misl zalik, kuma ya aika saƙon zuwa ga waɗancan abokai na biyun nan da hali ɗaya ya haɗa mu da su, irin saƙon da aka tura mini. Fa qultu limrati, sai na ce wa matata, ilhaqi bi ahliki, dan haka ki tafi wajen wato iyalanki, fakuni indahum, ki kasance a wajensu, hatta yaqdi Allahu fiya hadha al-amr, har Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukuncin sa gare ni akan wannan al'amari. To haka kenan sai ya tura ta zuwa wajen iyalanta. Da aka tura ta gidansu baya nufin me? Baya nufin saki. Shi yasa malamai suke cewa idan takaddama ta faru tsakanin mutum da mata, idan ya ce da ita tafi gidanku, to ba saki yake nufi ba. Ma'ana hakan bai zama saki ba, sai dai idan shi ya ce abin da nake nufi da tafi gidansu shine ta tafi ba aurenta a kaina, domin shine wanda zai tabbatar. Amma idan ba furta, idan ba haka ne niyyarsa ba, dan ya ce ta tafi gidansu ba ta saku ba. Wani lokaci mace idan ba ta son zama da miji, idan ya ce da ita tafi gidanku, to shikenan, sai ta je ta ce ma ya sake ta ne. Ina dalili? Ba ne sakanta kai? A ni ban sake ta ba, cewa kawai ne ta tafi gidansu. Tafiya gidansu saki ne? A ba saki ba ne. Domin yanzu kaga ga zahiri ya faru a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waqiya ta faru da wani sahabi, ya ce dai ta tafi gidansu, ila haqi bi ahli, tafi can wajen iyalanki ki je ki sadu da su. Na'am. To don haka ya ga matarsa wannan, ya ce har sai Allah ya hukunta abin da ya hukunta game da ni dangane da wannan al'amari. Waja'at imra'atu Hilal ibn Umayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to sai ɗaya daga cikin mutanen sannan guda biyu, wanda shine Hilal ibn Umayya, sai matarsa ta je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab bin Malik yana ba da labari.
Faqalat lahu, sai ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun da'i'un. Shi fa Hilal ibn Umayya da kake gani tsoho ne tukub, mana shekaru sun masa yawa, laysa lahu khadimun, kuma bashi da wani mai masa hidima in ba ita ba kenan. Fa hal takrahu an akhdamahu, shin kana ki kenan yi masa hidima? Fa hal takrahu an akhdumahu, baka so kenan in yi masa hidima, in masa ayyuka? Manzo Allah, baka so kenan masa ayyuka? Kala, sai ya ce, la, ba haka ba ne, walakin, sai dai, la yaqrabannaki, kada ya matsa kusa da ki, kada ya kusance ki, ma'ana kada ya saduwa da ki. Fa kala, sai tace, innahu wallahi ma bihi haraka ila shay, ai bayi da wani motsi, baya iya motsawa zuwa ga komai da kake ganin sa. Wa wallahi ma zala yabki منذ kana min amrihi ma kana ila yawmi haza. Wallahi bai gushe ba tun ranan, banda kuka babu aikin sa har zuwa yau, tunda abun nan ya faru da shi, banda kuka babu abun da yake. Dan haka bayi da wani abun da ma zai iya yi. Abu nufi kenan baya ma ta kanmu, ba ta mace yake ba ma shi. Bayan gashi sannan tsoho ne da yake da shekaru da yawa, to abun da ya same shi ma ya ƙara ruɗa shi akan abun da yake kai. Dan haka shi ba ta kowa ma yake ba, banda kukansa babu abun da ke gabansa. Faqala li ba'du ahli, sai wasu daga cikin yan uwana suka ce da ni, law istazanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atik, kai ma da zaka nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan matanka, faqad adina limra'ati Hilal bin Umayya an takhdimahu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi wato matan Hilal ibn Umayya an ba ta izini ta yi hidima wa mijinta, kai ma da zaka nema kila za a baka wannan izini. Fa qultu, ya ce sai nace, la astazinu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ni dai bazan je neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tawa matar ba. Wa ma yudrini, wa ma ya sanar da ni, ma za ya kulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza stazantuhu fiha, wani abu manzon Allah zai ga mini idan na je na nemi izinin sa akan ta. Babu mamaki ba ne ya ƙara gaya mini wani abu da zai ƙara shiga mun damuwa akan damuwoyin da nake fama da su. Wa ana rajulun shabun, kuma gashi ni mutum ne mai ƙuruciya. Wala bisa haka ne, sai ya zauna bizalika 10 layalin, a cikin haka har kwana 10. Fa kamula lana 50 laila, sai zama da kenan kwanaki 50 sun cika tare da mu, min hina naha an kalamina, daga lokacin da aka hana magana da mu. Summa sallaitu salatal fajr sabaha 50 laila, sannan sai na yi sallah, wato sallar asuba, sabaha 50 laila, a safiya wato na kwana 50, ala zahari baitin min buyutina, akan wani gida daga cikin gidajenmu. Fa baina ana jalis, a lokacin da nake zaune, alal hali allati zakara Allah ta'ala minna, akan yanayi da Allah madaukakin sarki ya ambata game da mu, wato qad daqat alayya nafsi wa daqat alayya al-ardu, haka ne, wato raina ya yi mini kunci a kaina, sannan ƙasar da muke rayuwa ma a cikin ta ta mana kunci, bima rahubat, duk da abin da take ɗauke da shi na faɗi, duk da yalwanta, amma sai da ta zama ta mana kunci. Sami'tu sauta sarikin, sai na ji sautin wani mai wato magana da ƙarfi daga nesa, aufa ala sala'in, wanda muryansa ya haura Jabalu Sala, wani dutse ne a cikin garin Madina, tsakiyar Madina, mai suna Jabalu Asala. Muryar nasa ya kulu, yana cewa bi ala sautihi, da murya sosai, yana cewa, ya Ka'ab ibn Malik, abshir, ya kai Ka'ab ibn Malik, ana maka albishir. Tunda na ji wannan sautin, fa kharartu sajida, sai na faɗi ina sujjada ga Allah subhanahu wataala, wa araftu annahu qad jaa farajun, sai na fahimci cewa hakika Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo buɗi akan kuncin da muke ciki da wahalar da muke ciki. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Idan Allah kai mu karatu na gaba, daga nan ne ya kamata za mu tashi. Amma kafin mu tsaya gaba ɗaya, wanda yake nuna kenan cewa a duk lokacin da mutum ya ga abin da ya faranta masa rai, to yana da kyau daga cikin abin da zai yi shine Ya maida al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan labari da kuma buɗi me ya haifarwa Ka'ab ibn Malik? Abin da ya sa shi shine sujud. Na'am, wani nau'in sujada ne wannan? Sujudu shukur, sujada ta me? Ta godiya ga Allah subhanahu wataala. Domin sujada tana da yawa. Bayan sujada na sallah akwai sujudu shukur. Allah ya nemi taka da wata ni'ima, to sai ka sunkuya kai ma Allah subhanahu wataala sujada. Domin wannan ɗaya ne daga cikin me? Daga cikin abubuwa da ke nuna cewa ka mai da al'amarin zuwa ga Allah, baka sanya al'amarin cikin dabaranka da wayonka da iyawanka shi ya jawo maka samun wannan abu ba. Ma'ana ka mai da al'amarin zuwa ga Allah. A cikin dukkan al'amarin da ake nema mutum ya samu, ko yana cikin wani matsala yayewa ya zo masa, ko yana cikin neman wani abu Allah ya buɗa ya samu, to yana da kyau ya zama daga cikin abin da mutum zai yi wannan sujjada, sujudu shukr. Sunna ce daga cikin sunnoni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai. Shi yasa wannan sahabin yana jin ana kiran sunansa ana cewa da shi abshir, ana maka albishir, ya ce fa kharartu sajida, da haka sai na faɗi kasa ina mai sujjada ga Allah subhanahu wataala. Sabanin wasu daga cikin uwa musulmi, yayin da wani abun alheri zai samu mutum, to sai kaga a lokacin saba ma Allah zai yi. Yanzu abun zai faru, sai kaga wani ya doka ashar, ko ba ka ba ne? Wani labari aka bashi a waya, wani ka san abun da ya faru kuwa, abu kaza ne ya faru. To dukan abun da zai karisa bai da daɗin faɗa. Abun da zai faɗa kenan, saboda shi yake murnan wannan labarin da ya zo masa. Wani kaga ya kama rawa, ko ba shi da abin da ke faruwa ba. Wani kuma kaga yana ta juyi, ko kuma ya ɗauki hannu, wani ma ya miƙo masa hannu ya ce ban ka gani, ban mu kashe, ka san abin da ya faru kuwa? Ai wallahi yanzu aka bugo min waya abu kaza ya faru, kai ba ni ka gani. A'a, wannan ba dabi'a bace ta musulunci. Amma musulmi abin da ya kamace shi shine idan alheri ya zo, to ya faɗi ma Allah subhanahu wataala sujjada, ya godiya ga Allah akan wannan ni'imar da ta zo, sannan kuma ya iya ƙoƙari sai ga cewa a bayan wannan ni'imar bai saba ma Allah subhanahu wataala ba, ko a dalilin wannan ni'ima bai saba ma Allah madaukakin sarki ba. Wannan shine koyarwar musulunci, kuma shine abin da ake so koyar musulmi. Allah ta'ala samu dace, Allah sanya mu cikin bayinsa waɗanda za su zama masu wato sanin halayya da ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yin aiki da koyi da su, da kuma tabbatuwa a cikin su har kullum. Na'am. Alaikum salam. A sujada duka iri ɗaya ne ai, da sujudu shukur da sujudu tilawa da sujudu sala duka iri ɗaya ne. Illa iyaka wancan kila sujudu shukur ko da mutum bai da alwala zai iya yi. Zai sauka ga sai sujada ma Allah subhanahu wataala. In ya samu daman kallon alƙibla ya kalli alƙibla. In bai samu daman kallon alƙibla ba ma Allah yake wannan sujada. Ko ina ma ya kalla yayi sujada, alhamdulillah. Zai yi sujada da gabobi guda bakwai da su ake son sujada matakar suna da lafiya gaba ɗayan su. Goshi da hanci gaba ɗaya, tafin hannun dama biyu, tafin hannun hagu uku, gwiwan dama huɗu, gwiwan hagu biyar, kan yatsun kafan dama shida, kan yatsun kafan hagu bakwai. Waɗannan duka su ake so su yi sujada a sallah, a sujudu tilawa, a sujudu shukur, da duk wata sujada da ake yi. Waɗannan gabobin ya kamata ma'ana su sauka ƙasa ga Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya sauka me zai faɗa? In bai faɗi komai ba ma ya taso aikin da ya yi. Idan ya faɗi abin da ake faɗa a sujudu sala ya yi, amma kamar sujudu tilawa shi an faɗi abin da mutum zai faɗa. Sajada wajhihi lillazi khalaqahu wa shaqqa wa sam'a sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan sujudu tilawa kenan. Amma sujudu shukur ba faɗi cewa ga abin da mutum zai faɗa ba. Don haka idan ya ambaci Allah ya subhana rabbiyal a'la kamar yadda ake faɗa a sallah yayi. Ina fata mun gane. Ma'ana dai ya alakanta abin da ya samu zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba zuwa ga wani abu na shiriri ta ko tambele ba, kamar yadda muke ganin wasu daga cikin yan uwa suke yi, wanda wannan kuskure ne. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wannan masu kwaci.